Hajiya, tuwanki ya fi na da za ki zauna mijina ba kunya ba tsoron Allah, ki bari mijina ya dinga zuwa gidan ki ci to bara ma ki ce masa ki ci na mata ba na matarsa ba, saboda tsabar rashin tsoron Allah irin naki.
Ku bar kwantar da hankalinki. Me kike ce na baka na zuba? Me wannan daga jijiyar wuya? Me zafi haka?
Dole in ɗaga.
A'a, mijinki fa abokin mijina ne. Dan ya zo gidana ya ci tuwo sai kuma ya zama laifi?
Ya zama laifi.
Ko ni na mijin ya je gidanki ya zama laifi?
Ni ban ce zo mace. Ni da ki saka wa mijina mara abinci kika fi ni iya.
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Wai me ya zafi haka ne?
Ta zo tana farata wani wai mijinta yana zuwa cin tuwo wai gidan nan yana.
Ita fa ita ma mace ce, ba daɗi ai. Kai tuwo ga mijinka bai ci ba.
To kin ga.
Ya zo ya ci na wani gida.
Dan Allah duk ku kwantar da hankalinku.
Ki gyara tuwonki, Hajiya.
Yanzu dai ƙin ja ƙin janyuwa. Wannan shine sirrin. Zancen rigima mijinki yana zuwa gidanta cin abinci, to ba wani abu bane. Wannan shine sirrin. Nancy garin masara shine kuma ake yin fulawa da shi. Da haka in ya zo ba shi shawara ya zo miki da shi. Sannan kuma yanzu an samar da shi da yawa, da ya yi karanci ne, shi ne ake ta rigima, amma yanzu yana nan fulu-fulu.
Yanzu dai kin gansu ko? Rigima ta ƙare.
A insha Allah.
To wannan shine garin tuwo na ainihi mai daɗi. Wanda yake namiji in bai same shi a gidansa ba sai dai ya tafi yawon cin tuwo.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Alhamdulillah. Gashi nan ma suna yin garin tuwo akwai na fulawa duk na Insha Allah.
Akwai burabusko, akwai fulawa.
Ƙwarai kuwa.
Tata, gaya mijinki babu mafita a abincin gida wanda za ka tabbatar da cewa ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa, Nancy Flour, domin ba don komai ba za ku ringa samun sa da nagarta, sannan kuma yana da auki, za ku daɗe kuna amfani da shi.
Gaskiya ne baba. To jama'a, ni kaina ala kulli halin ina amfani da Maize Flour. Akan yi tuwo da shi, a sarrafa shi ta ko duk yadda ake so.
Maize Flour, daga kai ba ƙari.
Ni da kishiyata mun haɗa kai muna amfani da garin tuwo na Yobe State mai suna Maize Flour.
Ina kira ga mata su dinga amfani da wannan garin fulawa domin kyansa.
Yobe Maize Flour, laushin masara.